أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci da muke gabatar da wannan littafi na Tarihul Qurra al'ashara wa ruwatihim, wanda a yau muna Larba 22 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya, wanda ya daidai da 17 ga watan Safar, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata mun ajiye inda ake bayani akan hukuncin alhamzoji guda biyu ga Imamu Warshu waɗanda suka saba, wato a gurin, wato waɗanda suka haɗu a gurin wasali, kamar a ce a'a, i'i, u'u. An kawo misalansu, kuma sai aka ce waɗanda suka saba wurin wasali su kuma yana karantawa kamar Imamu Qalun, wato kamar a ce a'i ko a'u ko u'a ko u'i, kamar misali kenan. To sai aka ce dukansu dai waɗanda suka saba suna, wato yakan karanta kamar Imamu Qalun, kamar ka ce misali a'i, a'i, am kuntum shuhada'a idh hadara, to zai karanta kamar Imamu Qalun gurin tashilin alhamza ta biyu, ba gurin jan madda ba. Kamar a'u, a'u, kamar ka ce kullama ja'a ummatan, to shi ma yana karantawa kamar Imamu Qalun, Imamu Warshi kenan, sai ce kullama ja'a ummatan. Kaman u'a, u'a, allau na sha'u, sai ya karanta da ibdali, allau na sha'u wa sabnahum bi dhunubihim. Kaman kamar u'i, wa ma massaniya su'u inana, sai ya karanta wa ma massaniya su'u inana da tashil. Kaman i'a, i'a, sai ya karanta minas sama'i a, sai ce minas sama'i yawitina bi azabin alim. To waɗannan su ne hamzata ne, wato waɗanda suka saba gurin wasali, waɗanda ba a'a ba, kuma ba u'u ba, kuma ba i'i ba. Domin shi i'a da aka ce, to babu i'u, babu i'u. Dama gaba ɗaya hamzojin guda tara ne kamar yadda an ka faɗa, kowace tana da kishiya. Kamar in kan ce a'a, to dole ka samu sama da sama, sama da wasali ƙasa, sama da rufu'a. Shine ka ce a'a, a'i, a'u. Sai ka ɗauko mai rufu'a, sai ka ce u'u, sai ka ce u'a, u'i, kaga shida kenan. To mai wasali ƙasa ita ma kaga sai a sami i'i, i'a. To wadda ba a samu ba ita ce i'u, ba a same ta a ƙur'ani ba. To shi yasa sai zan nau'in guda takwas ne ga baki ɗaya. Masu waɗanda suka haɗu irin wato kalma ɗaya sai su zama su uku, waɗanda suka saba guda biyar. To shi ne ya ce waɗanda suka saba yana karantawa kamar Imamu Qalun, kamar misalin da muka bayar, in ban da madda da zai ja harka shida, shi kuma Imamu Qalun ya ja harka huɗu. To yanzu insha Allahu za mu ci gaba, in lokaci ya bayar za mu iya kammala manhajin Imam Warsh a cikin wato ƙira'arsa ko riwayarsa.
Yace na biyar, yubdilul hamzata sakinata harfa maddin. Imam Warshu yana ibdalin alhamza ɗaurarra sai ta koma harafin madda. Abinda ake cewa ibdali shine musaya, a ɗauko wani harafi a sanya madadin wani harafi. Idza kanat fa'al lil kalima, idan wannan alhamza ɗin ta kasance fa'ul kalima, za a yi bayani me ake cewa fa'ul kalima. Nahwu kamar ka ce yu'minu, yu'minu, to sai Imamu Warshu sai ya mai da ita wawun, sai ta kuma yuminu. Allazina yuminuna bil ghaib, yuminun, sai ya ibdalinta daidai wasalin da ya gabace ta. Idan rafa'a ta gabace ta sai ya mai da ita wawun, kamar nan yuminuna. Idan fatha ta gabace ta sai ya mai da ita alif, kamar misali liqa'anati bi qur'an. Kaga liqa'ana nan nunin fatha gare, to sai ce liqa'anati, to sai ce liqa'anati, sai ya mai da ita alif. Idan kasra ce sai ya mai da ita ya'un, sai ta koma ya'un, kaman falyuwaddi allazi tumina. Kaga an ladhi nan ya'un, nan zalun kasra gare shi, to in za ka wuce in ba Warshi ba ne sai ka ce falyu'addi allazi tumina. To wannan zalu din da ya daure alhamza, to wannan alhamza din sai ta koma ya, sai ya koma falyuwaddi allazi tumina. In za ka yi ibtida'i sai ka ce kuma utumina amanatahu, baka cewa utumina, kun baka cewa i'tumina, sai ka ce falyuwaddi allazi tumina amanata, sai ka ce utumina amanata. Amma saura in za ka tashi sai ka tashi da wasali ƙasa, kamar misali liqa'anati sai ka ce iti bi qur'an. Ko da kaman can kuma misali da aka kawo wurin shida ma an same shi kalma ɗaya, yu'minuna misali, sai ka ce yuminu kawai shikenan, ko yuminuna. Na'am. Illa mastathna, sai abinda Imamu Warshi ya toge. To abinda ake ce mafa'ul kalima, kamar da kace yu'minu, yu'minu, to in ka ɗauki kalmar fi'lu sai ka ce yuf'ilu, shine zai baka wazanin yu'minu, yu yuf mi i nu lu. Kaga kalmomin na yuf'ilu in ka ƙirga su, kaga yuf biyu, ya'un da fa'un, ga ain da lam, kalma wato harafi huɗu su ne. Shi ma kalmar yu'minu harafi huɗu ne. To saboda haka sai kowane harafi sai ka saita shi da kalmar yu'minu. To in ka saita shi, wannan hamza ɗin ta yu za ta fada gurbin fa'un ta yuf, yu yu yuf, mi i nu lu, yuf'ilu, yu'minu. To haka zaka wannan man baka misali ne na wannan kalma. Amma duk kalma inda an ce ma fa'ul kalima ce, to haka zaka mato kaddara ta, ko haka zaka auna ta. In ka auna ta din, to za ta baka wannan gurbi din. To akwai waɗanda wato ya toge, shine cewa ba duka alhamza yake yin ibdalinta ba. In ta zo wato ainul kalima ba wato baya yi, illa wasu wurare irin kaman bi'iru sai ce biru. Kaga bi'iru fi'lu, dhi'bu shi ma fi'lu ne, sai ce dhibu. Amma kaga irin wasu kalmomin, to sai wato ko da alhamza tana da ɗauri, to baya ibdalinsu. Kamar misali akwai irin lamul kalima, irin faddara'tum, to bai cewa faddaratum, sai ce faddara'tum nan wurin, saboda fa'altum na hamza ta zo a matsayin lamul kalima ko lamul fi'il. Haka irin su shi'tum, shi'tum, kaga shi ma baya cewa shitum, sai dai shi'tum. Da irin su ga sunan dai irin ire-iren waɗannan dai kalmomin, irin su na'am, irin shi'ita, irin ji'ita, bai cewa jita misali, ji'ita. To duk akwai ire-iren su dai wanda dai ba fa'ul kalima ba. To inda ɗaya yake yi hamza ɗaurarra shine gurin ainul kalima, gurin kalma wato guda Uku da muka kawo shine bi'sa da bi'ru da dhi'bu. To nan wurin kaga yana cewa bisa, sai ce dhibu, sai ce biru. Shi ke cewa wa walahu fi bi'rin wa fi bi'sa warshuhum wa fi dhi'bi warshun wal kisa'i fa abdala, kamar yadda mai Shatibi ya kawo. Na'am. Yace wa yubdilu al-hamzata al-maftuhata ba'da dhammin, yana ibdalin alhamza mai fatha wadda ta zo bayan dhamma, sai ya mai da ita wawan, sai ta koma wawan. Idza kanat fa'an lil kalima, ita ma in ta zama fa'ul kalima, nahwu kamar ka ce mu'ajjala, mu'ajjalan sai ce muwajjala, domin in ka auna mu'ajjalan zai baka mufa'alan, mu'a mufa, mu'ajjalan mufa'alan. Yu'akhidhu yufa'ilu, haka yu'addihi shi ma sai ce, sai kuma wato yuwaddihi, sai kuma yuwaddihi. Abun nan ga sunan da ke cewa duk irin su dai, to yana ibdalin su, in banda irin fu'ada. Fu'ada bai cewa fu'adaka, sai ce fu'adaka, domin fu'adaka ba fa'ul kalima ba ne, fu'alaka, kaga fu'al, fu'ad, to nan wurin bai cewa fu'ad. Da irin su'laka bai cewa abun nan sulaka, sai dai ce su'laka, domin fu'laka ne ba ainul, ba fa'ul kalima bace, ainul kalima ce, domin fu'laka ne ba wato ita wannan ainul din ta faɗa, wannan hamza ta faɗa ainul kalima. Na'am. Ala kulli halin, duk inda kaga wannan to zai ibdalin shi sai ya koma wawan, shine irin su mu'ajjalan sai ce muwajjala, yuwaddihi sai ce yu'addihi, sai ce yuwaddihi. La tu'akhidna, kaga la tu'akhidna, tufa'ilna ta kuma fa'ul kalima, sai ce la tu'akhidna. Na'am. To wannan dai mun kawo shi a taƙaice saboda tunda tarihi ne ake yi, ba darasi ba ne khasi na manhajin Imam Warshi din ba, bare a faɗaɗa bayani. Na shida ya ce yasilu mimal jam'i, wato yana sadar da mimul jam'i, wa yasiluha bi wawin, yana sadar da ita da waw, ta koma wato ta ja waw, idza kana ba'daha hamzatu qat'in, idan an samu hamzatu qat'in bayanta, ma'ana bayan ta zo. Nahwu kamar ka ce wa minhum ummiyuna, to kaga wa minhum an samu almimus sakina, wato mimul jam'i, to ga ummiyuna an samu hamza, to sai ya ja wannan mimun ya mata rufa, sai ya hada ta da wawun, sai ta ja wawun, sai ya kuma wa minhum ummiyun alaikum anfusakum, da ire-iren su. To duka wannan idan an ja madda din, to za ta koma matsayin almaddul jaizul munfasil, shi kuma ga Warshu matsayin wajib ce, zai ja ta harka shida. Na'am. Sai ta kuma matsayin almaddul munfasil, wa munfasilan ashbi' ka muttasilin, za a ja ta harka shida ga Warshu, kamar da zaka ja inna a'tainaka ko qu anfusakum, to haka zaka ja alaikumu anfusakum ga Warshu harka shida. Na bakwai ya ce yudghimu dala qad fi daɗi, yana shigar da dal na qad a cikin dadun, nahwu kamar ka ce faqad dalla, to sai ce faqad dalla ba faqad dalla ba, sabanin Imamu wato Hafsu ba, ko mu ce Imamu Qalun, sai karanta faqad dalla, faqad dalla, wa adghama Warshun darra dham'ana wa imtala, inji Imam Shatibi. Na'am. Wa fi dha'i, haka yana shigar da qad a cikin dha, sai zan sai ce faqad zalama, faqad zalama nafsa, kaga wa adghama Warshun darra dham'ana, dadun da dha'un kenan, sai kuma faqad zalama nafsa, amma zai taglidul lam saboda ga manhajinsa idan dha'un ya zo gabanin lamun sai ya taglidin shi, sai ce wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa faqad dalla sawa'a as-sabil, haka zai karanta. Wa yudghimu ta at-ta'nith fi adh-dha, yana shigar da ta ta mace wadda take nuna wato fi'ilin na mace ne, fi dha, a cikin dha, nahwu kamar kace kanat zalimatan, kaga kanat fi'li ne amma wanda yake nuni zuwa ga mace, fi'li ne madi, kaga kamar kace Kana ne, to sai ka ce kanat in mace ce. To wannan ta'un ɗin ɗaurarra yana shigar da ita a cikin za, sai ce kana zalima, kana zalima, hurrimat zuhuruha, hurrimat zuhuruha. Duk haka zai karanta, ba hurrimat zuhuruha ba, sai karanta da idgham, wa an'amun hurrimat zuhuruha, haka zai karanta. Yake cewa wa adghama warshun zafiran wa mukhawwila, wa yudghimu adh-dha'a ko mukhawwala, wa yudghimu adh-dha'a, yana shigar da zal, wa yudghimu adh-dhala fi tha, yana shigar da zal a cikin tha, fi akhadhtum, a cikin kalmar akhadhtum ko akhadhtu ko akhadhta, duka dai inda wato kalmar ittikhadhu ta zo, riƙa abu, to zai shigar da zal a cikin ta, sai ce thumma ittakhadtumul ijla min ba'di. Anan ma Imam Qalun ya yi tarayya da shi gurin idgamin nan gurin, wa nahwihi, da makamancin shi, sai ce thumma ittakhadtum, qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Na takwas ya ce yaqra'u, yana karantawa bi taqlilil alifati, da yin imala sughra ga alif alif, min zawatil ya, waɗanda suka zo a matsayin wato kalma wadda ake a cikin kalmar da ake kira zawatul ya, ma'ana mai ya. Ita alif din, asalin wurin alif din wato ya unci. Kamar misali a asa, asa, to in ka mai da damirin gare ka sai ya koma asai, asaitu ko asaitum. Kaga wannan shi ake kira wannan alif din zawatul ya, domin asalin alif din ya unci, amma sai aka maida, aka rubuta aka da ya'un, kamar mace ya ara, amma wannan ya'un din ana janta ta koma alif sanda aka wato ba a haɗa ta da damiri na wato mutum ba ko mutane da yawa ko mutane biyu. Kamar a ce da kamar da nace asaitum, kaga asa, asaitum, kaga bai wannan wurin ya'un ta bayyana, ba a ce asautum ba. To shi ake kira zawatul ya. Nahau kamar ka ce alhuda, kaga huda, sai ka ce huditu ko hadaitu, hadaitum ko huditum, kaga wannan wurin ya'un ta bayyana, ba a ce hadautum ba. To shi ake kira zawatul ya. To duk irin wannan sai taqlili, sai ce alhuda, Musa, Isa, dunya da sauransu dai. Amma wannan duniya da Musa da Isa duka sunaye ne waɗanda an ka riskar a cikin wannan nau'in na zawatul ya. Irin alhawa, kaga hawa, hawaitu, suka ce hawa da taqlili. Wa yuqalliluha qawlan wahidan, yana yin taqlilin ta magana ɗaya, idza waqa'at ba'da ra'in, idan ta abku ba'da ra. Amma waɗancan na zawatul ya idan aka yi magana irin huda, Musa, Isa, hawa da sauransu dai, da waɗanda aka riskar kamar da muka ce irin duniya, irin su Isa, Musa, to waɗannan duka suna da fuska biyu wato ga shi Imamu Warsh: Musa ko Musa, Isa, Isa, asa ko asa, duniya, duniya, huda, huda. To wannan duka fuska biyu ne, ya danganta daga fuskar da kake yi wurin karatu gurin maddul badal, kamar yadda bayani zai zo kila nan gaba. In ka hada da maddul badal, in kana fathu, wato in kana qasr badal harka biyu, to in ka zo Isa, Musa, asa ko duniya ko huda, to sai ka yi fatha, ka ce Musa, Isa, duniya, asa, huda, sai ka yi fatha, ba za ka yi wato taqlili ba. In ko ka karanta maddul badal amanu ka ja huɗu, to wurin Musa, Isa, duniya, huda, asa, sai ka yi taqlili, ma'ana sai ka imala sughra. In ko ka ja amanu harka shida, to nan wurin ka samu yanci, duk wanda ka ɗauka baka kuskure ba. In ka ga dama sai ka karanta Isa, Musa, huda, asa, bala da sauransu, sai ka karanta da fatha ko ka karanta da imala sughra, shine Isa, Musa, duniya, huda da sauransu dai. Abinda zaka kiyaye cewa qasru ga badal zai ɗauki fuska ɗaya ne, shine fathu, shine Musa, Isa, duniya, Asa, huda da sauransu. In kaɗo shi kuma harka huɗu ga badal, shi ma fuska ɗaya zai ɗauka, shine taqlil. Harka shida shi yake ɗauka fuska biyu. Duk gidan da ka shiga kayi daidai. In ka shiga gidan kasru, kaga sai ka yi mata fataha, asa, Musa, duniya da sauransu. In ko ka shiga gidan tawassut, sai ka yi imala sughra, ka ce Isa, duniya da sauransu. Ma'ana in ana nufin in kana ma maddul badal harka shida kenan. Yace wa yuqal, na'am, ya ce wa yuqalliluha qawlan wahidan, yana yin taqlilin ta magana ɗaya, idza waqa'at, idan ta zo ba'da ra'in, bayan ra'un, wato ita wannan alif din sai ra'un ta gabace ta. Nahwu, kamar kace ishtara, ishtara, an-nasara, kubra, dhikra da sauransu. To sai ka yi imala sughra na wurin, baka fathu, baka cewa nasara ko ishtara ko dhikra, ba za ka yi wannan ba, sai dai kawai ka yi taqlili qawlan wahidan. Wa yuqallilu al-alifat al-waqi'ati qabla ra'in maksura mutatarrifa, yana yin taqlilin alif alif waɗanda suka zo kafin ra mai kasra wadda ta zo ƙarshen kalma kuma. Amma nahu, kamar ka ce al-abrari, al-abrari, kaga ra alif ya zo gabanin ra ri, wato mai kasra, abrari, al-ashrari. Ba ana nufin wannan ta farko din ba ake magana ba, ta biyu ake magana, ta ri din. Absari, domin absari him da aka ce wannan him din shi ma zamiri ne, ma'ana kalma ce mai zaman kanta. Amma absari da an ce absaru, kalma ta cika. To kaga absari an san mai kasra banda absaru, kamar irin qahari mai wasali ƙasa, irin diyeri, neri, da irin jabbe, irin su ba jabbar ne sun ce dan shi na da nashi hukunci, irin su al'abarari da muka kawo dai, da irin su naheri misali. To duka wannan zai karanta da taqlilin ya qawlan wahidan. Na tara, yurqiqu ra al-maftuha, yana yin tarqiqi ga ra wato mai fatha. Abinda za a lura tsakanin bambancin wancan na ishtare da labareri ko absairi, wancan ana kiranta alifatun ba'da ra'in, ba'da ra'in, domin nan kaga ishtare ra'un ta fara zuwa sannan alif ya zo, nasare, kubre, ra'un ta zo sannan ta ja alif. Shi ko wannan alif ya gabace ta, ana kiranta alifatun qabla ra, qabla ra, waccan kuma ta farko ba'da ra. Sai a lura da qablu da ba'du. To duka dai da qablun din da ba'dun duk Imamu Warshi taqlil yake qawlan wahidan, da alifatun qabla ra'in da alifat ba'da ra. Amma ra'un din ta zama mai kasra, shine kamar neri, deri, labareri. Amma in zan addaru to baya yi, kamar tilka daru lakhira, to bai cewa tilka deru. Irin alqahar misali, wa barazu lillahi alwahidi alqahari, na wurin kasra ce sai ce alqahari. Amma misali kamar alqaharu misali, to nan wurin in an ce qaharu to bai cewa qahiru, sai dai qaharu kawai shikenan. Na'am. Kamar ka ce huwa Allahu alwahidul qahhar, to na wurin baka cewa huwa Allahu alwahidul qahhar, ba a cewa haka saboda alqahharu ne. Na'am. Na tara, yurqiqu ar-ra al-maftuhata, yana yin tarqiq ar-ra wato ya sirara ta mai fatha, nahwu kamar ka ce khairan, kamar khay, kaga an samu yawon daurarra gabanin ra, to bai cewa khaira, sai da ce khairan. Wal madmuma ko ra'un mai damma, nahwu kamar ka ce khairu, khairu. Yace shurutun dawwana hal ulama fil kutub, sharuɗa ne waɗanda malamai sun ka wato sanya a cikin littafansu. Abinda ake nufi dai, idan aka samu ra'un ta zo gabanin wato ya'un mai sukun, sukunin nan hayyun ne ko mayyit. Yan ce hayyun kamar na lin, kamar khairan. Yan ce mayyit wanda ba a gani, kamar khabiran, khabiran. To da khairan da khabiran duka ɗaya ne. Ko kuma tana da raf'a kamar khairu, kamar khabiru, to duka Imamu Warshu tarqiqi zai yi haka. Kuma idan ma ta zo gabanin kasra wadda take a sabita, ko mu ce muttasila ko asliya, kamar ka ce kiraman, kiraman, to nan wurin shi ma, ko shakiruna, shakiruna, shi ma duk tarqiqi zai yi. Amma wannan babi ne mai na musamman, yana da bayanai da yawa da tahrirat wanda lokaci bai zai bayar ba mu Yi bayanin sa sai dai darasi na musamman na abin da ya shafi shi riwayar Warshu ɗin, tunda wannan muna karanta tarihi ne. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu Allah shi yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.